Asibiti. Na zamo bakar ashana. Da ina da wanda yake sona. Ni na bata kaina. Ya aure ƙawata. Na yi yau nadama. Ni na gyara kaina. Kuka da idona.
Kamar yadda kuka sani, za mu ɗora wannan lecture ne akan inda muka tsaya. Kamar yadda Musulunci ya tanadar, haƙiƙa tarbiyya tana ɗaya daga cikin haƙƙoƙin 'ya'ya akan iyaye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisinsa, "Kullukum ra'in wa kullu mas'ulatin an ra'iyatin." Ma'ana, dukkan mai kiyo abin tambaya ne akan abin da aka bashi kiyo. Kun ga kenan ‘ya'ya abin kiwo ne ga iyaye. Don haka ne ma Allah subhanahu wataala yake faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, Suratul Tahrim, aya ta 6. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara. Alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarhum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ma'ana, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku kuɓutar da kanku da iyalanku daga wuta, wadda wannan wuta ba ta da makamashin da ya wuce mutane da duwatsu. Akan wannan wuta ne Allah subhanahu wata'ala ya halicci mala'iku waɗanda ba sa saba masa, waɗanda za su hukunta waɗanda ba su bi abin da Allah ya faɗa ba a cikin wannan aya. Ya zama dole iyaye su kula da tarbiyyar yaya, su kuɓutar da su daga ɓarna komai ƙanƙantarsa, domin ita ce za ta iya haifar da taɓarɓarewa na tarbiyya. Ko akwai mai tambaya?
Sa, akwai iyaye da ba sa son laifin 'ya'yansu, don haka ko me za su yi ba sa kula su. Musamman 'ya'ya mata, za ka ga suna ɗinkuna masu matse jiki. Su fita daga gidan iyayensu ba tare da an nuna musu munin wannan shiga.
Akwai wani mai tambaya? Bismillah.
Sa, akwai iyayen da suke barin 'ya'yansu sakaka. Suna yawo babu ruwansu da tuhumarsu inda suke zuwa. Da kuma lokacin da suke dawowa gida komai dare. Musamman 'ya'ya mata, a kansu nake yin wannan tambayar.
Hakika waɗannan kaɗan ne daga cikin sakacin iyaye waɗanda ke ba da gudunmawa wajen lalacewa na tarbiyyar 'ya'ya a wannan zamani. Idan muka duba mummunar shiga mai kama jiki na 'ya mace, yakan kwaɗaitar da maza wajen cusa musu tunanin su aikata fasikanci da mace. Haka idan mutum mace ko namiji idan suka san ba za a tuhume su a guraren da suke zuwa ba da lokacin dawowarsu, wala makaranta ta je kaka dawo, ko gidan ƙawa ko gidan aboki, wannan zai iya haifar da rashin lura da irin ƙawaye ko abokai da yarinya ko yaro yake mu'amala da su, wa iyazu billahi. Iyaye, mu kula, mu kula da tarbiyyar 'ya'yayenmu saboda gudun tambaya ranar lahira. Allah ya sa mu dace. Allah ya kare, Allah ya ci gaba da taimakon musulmi.
Menene kuma ne? Sai na ga kin tsaya.
Gaskiya ni tsoro nake ji, kaga fa ni ban saba da wannan abun. Gaskiya, gaskiya ni ba zan iya ba.
Ki saki jikinki mana. Kin ga na fuskanci ina kika dosa. Abin da yake so da ke yanzu, ki tracing ɗina, ki dinga bi ni a baya kamar ba tare muke ba. Har sai na je ƙofar shagon zan ɗaga waya kamar waya nake. In har ba wani ke gani ba, kawai sai ki faɗo. Ko kuma zan kira ki a waya. Kin fahimce ni? Mu je, saki jikinki mana sai kar wani ya gane.
Yauwa, ko kai fa, amma na ce mu tafi mu biyu. A yi haka ɗin.
Gidan can na buɗe. In kin je kawai ki shige. Zan biyo ki a baya. Wuce. Ya ne?
Bismillah. Ya kamata ka je ka duba min waje in samu in tafi. Ka ga fa tuni time ɗin makaranta ya wuce.
Banda abinki, yaushe muka zo nan kuma me aka fara yi da har za ki fara tunanin tafiya? Ke fa ka gaya min cewa a gida fa ba a damu da lokacin dawowar ki gida ba saboda an san kina zuwa makaranta.
Ka san ba na son Umma su fahimci yawon banza nake tafiya ba makaranta ba.
Eh, kuma wannan kin zo da gaskiya. Dan Hausa sun ce idan tuwon gobe ki wanke tukunya. Yanzu abin da ke so da ke, ki shirya ran je duba miki. Kuɗin mota. Ki ji? Bara in duba miki. To, za ki tafi yanzu.
Alaikum assalam.
Sannu da zuwa.
Zakiya. Ina gajiya?
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Lafiya alhamdulillah.
Da fatan dai kin gama aikin da kike a cikin gida. Dan yau idan muka fara zance har isha'i, har bayan isha'i. Ke za ki kawo min da duma da ruwa in yi sallar magariba. Sannan in yi sallar isha'i.
Ka ji ka kamar da gaske. Kai da duk lokacin nawa ma kwashewa kake kana kai wa ɗalibanka.
To, ka ji zabiya, za ki fara zancen naki ko?
Ai gaskiya na faɗa. Kawai sai a doke ka a hana ka kuka.
To, ke dai ki fatan Allah ya nuna mana ranar da za ki mallake ni.
Gaskiya ne.
Addu'a magani ne na kowane irin matsala.
Gaskiya ne, amma ka san har na tsorata saboda ko da na je gidanka ma ba lokaci na zaka bani ba, lokacin ɗalibanka zaka yi.
Kamar kullum, yau ɗin ma ba daɗewa zan ba. Saboda akwai makin da zan yi na test da na ba wa ɗalibai na suka yi. Saboda haka ina so zan koma da wuri. Ga wannan. Ga wannan kuma ba yawa. Da Saboda kafin a yi mana albashi ma sai da na kashe komai, kusan komai bashi ya cinye. Ki haƙuri, ki haƙuri, kin ji?
Bakar ashana.
Na gode. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Yanzu idan ka tafi yaushe za ka dawo?
A aikin sani ba da daɗewa ba zan dawo.
To ai ka san abin da ke cikin zuciyata kenan.
Wato ba za ki ce ni da na ce miki zan kai isha, yanzu na ce zan tafi. Ba za ki min magana ba. Ce na ce miki sai isha ɗin ma ki. Ko ba ki son dinga zuwa ne?
Irin wannan abin arziki haka. Shi dai wannan yaro baya gajiya malam. Kowane wata da irin abin da zai yi.
Ai yana da matuƙar ƙoƙari. Allah ya masa albarka. Ke kuma ki ƙoƙarin kula da kiyayewa da duk abin da yake miki. Irin wannan ƙoƙarin da yake yi lallai shi yake nuna cewa yayin da ya aure kika shiga gidansa ba shakka zai ninninka abubuwan da yake miki. Da haka ki kiyaye, ki kula da biyayya. Allah ya muku albarka baki da.
Wato babban abin da yake burge ni da shi, hankalinsa da kuma girmama na gaba.
To.
Ba abin da za mu ce sai Allah ya tabbata.
Amin. Ina ga zawali ya dan abin da lokacin sallah kawo kai ya gabato karanta masallaci.
To.
Ina da
Kin sa kenan ba shi da aiki sai nasiha, ki yi kaza ki kaza. Kin san kawai raka shi nake dai kawai. Wai wannan abubuwan ce ne abun wannan cece kuce. Wai wannan mu ma muka mala muka sha iska mukan dan hada. Ha a kawai mutum shi bai san ta duniya ba, shi ba da kika gan shi nan kansa a kutu yake. Duk abubuwan da yake faɗa ki dai ji shi kawai. In kika daka ta babanki ba zai baki ki sakata ki wala ki bararraje ki yadda kike so ba.
Ke yanzu wannan mayafin ya kai mutuncin da ake fita da shi? Ba za ki shiga ki ɗauko hijabi mara mutunci kawai.
Yanzu wannan shigar da ta yi me laifinta tunda duk ta rufe mata jiki, kuma wannan mayafin da ta sa ai shi ya dace da kwalliyarta, domin ku shi ake yayi a gari.
Yayi ba shakka na yadda ke ki ɗaura yarinyar nan cikin abin da ta dama a cikin gidan nan. To ni ba zan gani in ƙyale ba, dole sai na yi magana.
Haba malam, su fa 'yan makaranta ba haka ake yi musu ba fa, domin ku ba kowace shiga ce ta dace da su ba. Yanzu irin wannan shigar da ta yi, ta je ta shiga cikin ƙawayenta, haba, ai sai a ɗauke ta ma ba gidajiya.
Kaucin kawai za su ɗauke ta ba gidajiya ba. Lalle na yarda tarbiyyar 'ya'ya mata daga gindin ku iyaye mata take lalacewa, take kuma ɗauko asali. Hawa, ki ji tsoron Allah. Ki ji tsoron Allah, kin ji na gaya miki ba. Ki ji tsoron Allah, kin ji na gaya miki. Don ki ɗauka ki ɗauka.
Ki ji tsoron Allah. Ko da shi nake jin tsoro? Gidadanci kawai. Salamu alaikum. Amincin Allah ya tabbata a gare ki.
Amin. Mai amsawan ya haɗa tare da ke.
Ba gaskiya irin wannan kalmomin naki yana saka ni cikin ruɗani. Dalilin da yasa ba kiya amfani da shi wajen barin yin barna.
Sadiya kenan. Ke dai kullum kullum in aka ganki da magana a bakinki?
Salamu alaikum.
A'a, ni da ƙawata.
Ai na hango ki tun daga nesa nace bara in kira ki a waya ma sai na fara.
Ni dai in ce sai ka ce kina bayana?
Hali baby.
Rashin sayan tambaye ku. Wai shi da ku daina damfaran iyayenku ne wajen zame musu hawainiya, wajen canza launukan suturan jikinku. Me yasa kuka zaɓi ku nuna musu ko a gaban su ku mutanen arziki ne, a bayan su kuma angulu da kan zabo?
Dakata Halima, dakata mana! Wai me yasa su mutane ba su da gadon ka amma suna da gadon maganan ka? Ina ruwanki da iyayenmu? Me ya sha ruwanki da iyayenmu kuma me ya ruwanki da mu? Me ya dame ki da shigan da muke kuma me ina ruwanki?
Ha! To idan wannan abin da kuke aikatawan daidai ne, me yasa ba za ku aikata a gaban su ba?
Dan Allah ƙyale ta. Ita ta zaci tana da wayo ne. Kuma bata sani ba shi tsuntsu mai wayo a wuya ake kama shi. Tashi mu tafi kawa.
Na lura dan na faɗa muku gaskiya, da mu shi gaskiya haka yake ɗaci gare ta.
Haba Hali baby. Me yasa kullum kike son wahala da ni ne dan Allah da Annabi? Awa ta biyu fa ina jiran ki a wajen nan.
Ai sun da ya ja ruwa shi ruwa yakan daka. Kaga ka zo lokacin da nake karatu, kuma bai kamata ka mun kwarafi ba.
Haka ne, magana ki dutse, in ji masu iya magana. Hali baby, ga ki da kyan sura, amma kuma kullum gurin kulle ki kan dakushe kyawun ki. Ya kamata fa a ce kin san kin waye. Ba ki ga irin yadda Samina suke yi ba ne? Ki riƙa kwaikwayon su yadda za ki riƙa daɗaɗa wa masoyinki a cikin zuciya.
A zatona babu wani kwalliyan da zan yi na daɗaɗa wa masoyina ransa face na killace surata.
Haka ma daidai ne, amma me yasa ba kya so ki riƙa yin abubuwan da za su riƙa ɗebe min kewa a duk lokacin da nake buƙatar hakan? Amma ba komai, ni na gani ina so, kuma mutum ya zama dole ya haƙuri da abin da yake so. Ok, yanzu tana tashi da karatu ko? Bari na ɗauke ki na kai ki gida, daga nan sai mu ɗan biya mu ɗan sha ice cream ko?
Na gode da wannan tayin da ka mun. Ni kullum a gida ana min faɗa kan cewa idan na fito zan tafi karatu kada na saya ko ina ko kuwa zan dawo gida. Kada na biya ko ina.
Haka ne, to mu zan kai ki gidan kawai.
Ka ga malam. Ai wanda bai wuce kawo magani ba, bai wuce a mai wayo ba. Duk wani tunaninka da duk wani wayanka duk na gane me kake nufi. To bari in gaya maka, kada ka sake zuwa makaranta ka same ni. Idan so na kake saka da Allah ka je gidanmu can ka sami iyayena ku yi magana. Ni kada ka sake zuwa makaranta, ba na so.
To kin ji abin da yake faruwa kenan. Ai ita halin ne sai a hankali. Mabu, har kun gama? Na hali baby din.
Ai, wannan halibin mu da ni kawai ina ga kawai zan manta. To ya wancan kawai ce ne?
Ƙawata ce Zakiya ke.
Ku shigan kai ku gidan mana.
Ai haka?
To ai me ne a ciki? Ai da kai da kayan mallakar wuya.
‘Yar uwa. Mu je.
Sorry. Ba matsala, za mu dan biya can mu dan. Sorry Mira. Ya kai.
Banda abinki Zakiya, ai daidai ruwa daidai tsaki. Ni fa malamin makaranta ne, albashi nake ɗauka, kuma wani lokaci kafin ma kuɗin ya zo already na riga na kasafta abin da zan yi da su.
Kai malamin makaranta ne. To wallahi ba zai yi ba da sake. Akan me zan ga ƙawaye na an kawo musu akwatuna na alfarma? Akwatuna masu kyau, sannan ni idan nawa ya tashi a ce ba za a yi min haka ba.
Zakiya, ki kalli yatsunmu guda huɗu ba daidai suke ba. Ba mamaki samarukan nan naki masu kuɗi ne ko kuma 'ya'yan masu kuɗi ne. Ya zan yin haɗa kaina da su? Eh, ba zan iya haɗa kaina da su ba. Irin waɗannan abubuwan su ne suke janyowa samarin wannan zamanin ba sa iya yin aure, saboda irin abubuwan da kuke ɗaukowa ku gindaya waɗanda ba shari'a ne ya zo da su ba.
Hello? Wallahi lafiya. Kaga ina wani ɗan uzuri ne yanzu, bari idan na kammala zan kira ka.
Zakiya, ina kika samu kuɗi kika siyi wannan wayar mai tsada? Magana nake miki ba.
Shikenan ni ba zan iya riƙe wani abu ba sai ta hanyan ka?
Ba haka nake nufi ba. Dalilin da yasa na faɗi wannan maganar shine saboda yawancin lokuta na fi ganin wannan wayar a hannun masu kuɗi.
Shikenan sai masu kuɗi zai yi wani abu? Kai talaka baka da daman da zaka yi abu?
A gaskiya Zakiya, a 'yan kwanakin nan kin sauya, ba na gane ki. Na kasa gane me ina inda kika sa gaba. Ba na gane ki. Na kasa gane inda kika sa gaba. Da na ɗan yi wata magana ƴar ƙanƙanuwa sai ki hayayyako min allura sai ta tono garma. Me yake faruwa ne? Kin sauya, inda wani abu ki gaya min.
Kaga, ni fa wallahi ka dame ni, zan tafiya na in tafi in barka.
Ba komai, ki da abin da kike so, amma ki sani duk zuciyar da ta yi abin da take so, kwanci tashi, wallahi sai ta ga abin da ba ta so.
Ni bakar ashana.
Hali gayan nan fa ya sake zuwa neman ki. Ya kamata ki tsaya ki saurare shi domin ki jika masa maƙogwaron kishin ruwan da yake damunsa.
Ai kuwa zai daɗe cikin sahara, ga zafin rana, ga tsananin kishin ruwa.
Ni ba dama wasa nake miki. Domin tuni ya hakura da ke da duhun kan da kike ciki. Hello, sweetie. Wallahi muna makaranta, ya kamata ka shigo yau da wuri mu je mu huta. Domin so nake in koma gida da wuri, ka san daɗi yana gari. Okay, bye bye.
Ni ma bari in kira honina.
Ku dai gyara shirin.
Kawata, mu ga wayan nan. Wow! Gaskiya wayan nan ta haɗu. Kawata, kika canza waya babu labari.
Aha, ai kin san ba zan yi zuwa hiran banza ba. Kuma kin san ba zan siya waya da kuɗina ba. Mahmud ya siya mu.
Ka gaskiya wayan tana da kyau don ta ban sha'awa. Hali ke kan kin yi asara, da ke ce yanzu da wayan.
Shi fa ya canza shekarsa zuwa inuwata tun ranar da ya mana lit, don haka sai ki taya ni ɗamara domin mu kwashi arziki.
Gaskiya wayar nan ta ban sha'awa. Hali baby, wallahi na yi miki da na sani. Da ba dun ya koma gun zaki baby ba, da kin sa mun yi asara.
Ku dai gyara shirinku domin kun ɗauko hanyar da wani ma zai muku da na sani ba ni ba. Ni dai ina ba ku shawara. Ku bi duniya a hankali ku tsira da mutuncinku.
Idan kuka biye mata, za ta ruɗe ku ta kai ku ta baro ku.
Sai Amira da wani abin haushi. Ya za ki shigo da wannan ustaziyan cikin maganar mu? Ai ki rabu da ita ta ci gaba da kokowa da duniya, mu kuma sai mu ci namu da tsinki.
‘Yar uwa, kin gani zan tafi, sai mun haɗu. Ustaziya, sai gobe.
Zakiya, ni dai ina baki shawara. Ki daina biye wa Mira, dan za ta kai ki ta baro ki. Don na ga ke ma kin fara biye mata. Wallahi samarin nan na yanzu nan babu abin da suke sai dai su keta wa mace mutuncinta kuma su kai ki su baro ki. Ki daina biye wa duniya. Kuma ki dinga sara kina duba bakin gatari.
Ta inda kika zama mun mayan ƙarfe kenan wajen cika alƙawari.
Ka ganka, kai dai a duk lokacin da muka haɗu baka rabuwa da zolaya sai ka faɗi abin da ka gaya maka kyau a jikina.
To ai cancantar taki ne yasa na faɗa haka. Ai kin san dole a ce da mijin iya baba. Yanzu ina muka dosa? Makaranta za mu je ko za mu wuce direct?
Duk inda ka ce mu je, ko da shike ka yi gaskiya, ya kamata mu je cikin makarantar saboda in kai ma ƙawaye na ziyara. In ya so sai na sa su su yi attending.
Wannan ma nazari ne sosai. Shiga mota mace.
Ah, kin ga mutanen naki na sun ƙaraso.
Mutanen ki da dan ku ne layin ɗaya.
Iska tana wahalar da mai kayan kara. Wai ke yaushe zaki waye ne? Ki daina mana kallon da kike mana a cikin zuciyarki.
Tsame kaina daga cikin abubuwan da kuke aikatawa. Ko a ganin ku haka ne wayewa? Wallahi ba haka ba ne wayewa ba. Wai ba laifi ba ne na tsame kaina cikin abubuwan da kuke aikatawa. Amin alaikum salam.
Alaikum salam.
Sannu ko?
Wace wainan kuma yau ake soyawa? Na gan ku kuma wani jingun jingun.
Ai tatsuniyar gizo ba ta wuce ta koki. Me za mu tona in ban da sayyada Halima ta aje ni tun ɗazu sai wa'azi.
Rabu da ita, wa ya san ita abin da take aikatawa a ɓoye. Mu namu ne ya fito fili, Hajiya, idan za ki fito ki nuna kalanki, ki fito ki nuna kalanki a yi sha'ani a samu abin duniya. Amma ba ki tsaya kina wani nuna ustazanci ba.
Wallahi gwara dai ku faɗa mata gaskiya kada munafuncin ta ya kashe ta. Za ki fito ƙiri-ƙiri, ki fito ƙiri-ƙiri kin ji. Let's go and do something.
Na lura ba ku fahimci addini ba, wayewa kaɗai kuka laƙanta. Shin ko kun san duk wanda yake aikata wani laifi a ɓoye ana samun shirya da wata ran zai iya dainawa? Tunda har yana gudun ya aikata a gan shi. Haka zalika Allah bai ya san wanda yake aikata laifi kuma yake takama da shi. Ya mai da shi kayan ado da kowa zai gani. To me amfanin ma baɗi ba rai? Kuna yawo hanya da titina kuna zubar da tsiraicinku. Ku bambance min tsakanin rufaffen kwano da wanda yake buɗe. Ku faɗa min mana. Ka faɗa min mana kai. Ku faɗa min mana. Kuna gani wa zai ɗauki kwanon da yake a buɗe ya bar wanda yake a rufe ya amfani da shi? Na tabbata ko kai ne ba za ka ɗauki wanda yake a buɗe ba, kasancewan ya tara ƙura. Wanda yake rufe za ka ɗauka. Duk na tabbata ka san shi ne yake tsaftatacce. Kuma kun san wannan. Amma ku kalla wannan shigar naku, kuna ta watsa da darajar ƴa mace, kuna ta watsar da kwamanku a waje. Na tabbata ba wani kamilin namiji mai burinsa aure wanda zai zaɓe ku a matsayin matarsa ta sunna. Me yasa kuke zubar da darajar da Allah ya muku? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya shirye musulmi. Ni dai ba zan fasa faɗa muku gaskiya ba ko da za ku tsane ni. Duba irin shigan ku. Wannan kuma ta bar gashi a waje. Duba wannan bai dace da namijin ya mace.
Mira, wai me yasa kuke barin wannan bagidaje ƙawata ku tana daina tana gaya muku magana ta ga dama ne? Ni fa gaskiya dan ni wallahi na fara tsanata. Amma ku yi haƙuri kada ku ce na zage ƙawarku.
Mabu kenan. Kai kanka ka san ina ɗaga mata ƙafa ne saboda ka riga ka sani ni kwangin zuma ne, kowa ya sha ni sai ya sha harbi.
Wannan haka yake. To amma ni ban ga alama wani dafin ki a jikinta ba saboda har yanzu bata daina gaya miki magana ba. Dan da dafin nan dafin ki ya ishe ta ba za ta gaya miki magana da ta ga dama ba.
Ai duk dama Amira ce take janyo ta. Ni tun da na fuskanci dama ita 'yar cin fuska ce, wallahi na daina shiga sabganta.
Zakiya kenan. A nan nake gane kina bakin kogi har yanzu baki shiga kin fara wanka ba. Ai burina ba Halima ta bar group ɗinmu ba. Burina shine mu ga mun janyo ta ta fara abubuwan take zagin mu akai.
Gaskiya ne. Mira, wannan ma dabara ce. Kin ga ku dama ai bai kamata a yi nesa da maƙiyi ba. Saboda in har kai nesa da maƙiyi zai samu damar da zai je ya shuka maka wata tsiya. Amma in ka jawo shi kusa da kai ba shi da wani kataɓus da zai motsa ba tare da ka fuskanci me yake nufi ba.
Gaskiya ne.
Kin yi daidai Amira, ki ci gaba da yaƙi. In har ke na yawo, to zabo na yawo, na san wata rana za a haɗu. Ko?
‘Yar uwa, wai yau ya za a yi ne?
Ai ni ƙawata ina gani da gida sai mama ta gani.
Gaskiya gawa ta baki da dama har kin so samun inda yake min ƙaiƙayi.
Ƙawata kenan. Ai ke kin san ba wanda zai ja da ke saboda ke babbar giwa ce.
Ya kamata fa ku ɗan gama da sauri, dan ya an fara kaɗa min gangi ya kamata mu ɗan wuce ko?
Me kake ci na baka na zuba? Mai da ukan dan ba zai zama to ni zan kashe zoman ba. Kawata, mu je za mu yi magana.
To shikenan ƙawata, bari mu tafi. Sweetheart.
Queen, shiga mota. Sani?
Za mu yi magana.
Ok, ba matsala. Buɗe muki?
Kati ina.
Ok, ah, sorry zan turo miki katin ko?
Alright.
In ki sai rawar jiki nake yi.
Kamata mu tashi mu tafi gida ko? Saboda na ga dare yana ƙara yi.
Har na ishe ki kenan. Kin fara magana tafiya gida.
Ba haka ba ne. Kawai dai ba na son su Umma su gano abin da nake yi. Kuma kaga idan suka gano akwai matsala.
Gida? Wai su waye a gidan nan ne? Iyaye mata ne fa kawai. Su kuma sai saki. Da zarar kin sai su shikenan ba ki da wata matsala. Su kuma sun san yadda za su kwantar da iyayen ku masu hankali.
Haka ne.
Yanzu zan baki kuɗi masu tsoka don ki sayo kanki yanci a cikin gida.
Zakiya, ya kika je kika kwana haka kika gama cikin fargaba?
Mun yi kwanan karatu ne saboda akwai wata zazzafan jarabawa da muke fuskanta wanda kowa kuma tsoronta yake.
Amma Zakiya, ai baki taɓa kwana a makaranta ba. Kuma ke gashi ba bodin kike yi ba. Wannan
Saƙon makaranta ne.
Nawa ne?
Naki ne.
Sako daga makaranta. Farare tas tas tas. Ya wannan karatu ne kika yi wa shi? In dai haka ne karatu ko ya fi haka. Wannan karatun yarinya ko ya fi haka a yi shi. Kai. A'a. To ba komai. Ai ta karatu. Mahaifinki kuma ni na san abin da zan gaya masa.
Mata.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Ke? Ina kika kwana kika ba cikin tararrabi? Wani irin shashanci ne aure ki?
Haba malam. Ya za ka dinga kira mata shashanci? Jarabawa aka ba su mai tsauri. Duk ta tsorata su da ita da ƙawayenta shine suka yi guruf suka kwana suna karatu.
To ban lamunta ba. Wannan ai shashanci ne. Ita ƙawayenta nawa ne suka taɓa zuwa gidan sa kwana da zumba karatu? Na lura ke ke ɗaure yarinyar na gindi. Don haka daga yau duk magana ta karatu idan ta wuce a cikin gidan nan ban yadda ba. Kin ji abin da na gaya miki ko?
Haba malam. Albarka ya kamata ka sa mata saboda aikin ta ya kyau. Kaka dinga tsawwala mata ka sa karatun nan ya nemi fita daga cikin ranta.
To ai gwamma ya fita daga cikin ranta sai in huta da wannan shashancin da ake yi a cikin gida. Na fatan kin ji abin da na gaya miki.
Ki rabu da shi. A ci gaba da wannan karatun. In dai har wannan karatun zai dinga biyo mu gida.
Gani nan ina inda ka saba ɗauka na, kai kaɗai nake jira.
Ok, to ba wani abu.
Kaka yau na tsinci dami a akala. Ai yanzu na zo wuce can da hango ki ce to bari an ƙaraso mu gaisa.
Ka kyautawa kanka.
To ya kike?
Kalau.
Watan kwana biyu na ga gaba ɗaya kin canja min zaki baby. Me yasa ba kya nema na kuma ba kya zuwa inda nake? Sannan idan na kira ki ba kuma ba kya ɗagawa. Ki ɗaga mana ki gaya min uzurinki.
Ba ka yi min komai ba. Kawai dai ka san idan kiɗa ya canza, dole rawa ma ya canza. Kuma shi duniyar nan juyi juyi ne. Kwaɗo ya faɗa ruwan zafi.
Eh, ƙwarai kuwa. To amma dai na san inda amana ai ruwa ba zai ci gwani ba. Kuma wannan kwaɗon da zai faɗa ruwan zafi shi ba za ki bari ya faɗa ruwan ɗumi ma bare a cikin kai shi ga zafi.
Na san ba za ka fahimce ni ba, amma bari in fito da kai cikin haske. Abin da ya sa na guje ka, saboda kai gurgu ne, kuma na gaji da yawo da gurgu mara ƙafa. Na fi son in yi mu'amala da mai ƙafa.
To ban da ita ne? Ga ta nan? Ai ban nakasa ba, ko babu wanda ya taɓa gaya min cewa na nakasa. Ga ni da ƙafata kuma ki ce min gurgu?
Rashin sanin haka shi ne ya tabbatar min da cewar kai gurgu ne. Amma bari in yi maka practical, ga ni minti.
Kai da Allah mala za ka zo gurin mutane kawai ka zo ka nemi buge su. Ba ka ganin mutane ne?
Kaga mai kafa ya zo. Duk wanda ba shi da wannan, to ina mai tabbatar maka da cewa shi gurgu ne.
Malam, ya rayuwar kaka?
So zai amsa kar tana jikinka ko?
Kwarai kuwa.
So for the next time, huh? You have to watch your mouth.
Zakiya, minti ɗaya da Allah.
Ke! Ba ki gani ba ne? Ko ba ki gani ba ne?
To idan na ganka zan fasa wucewa ne ko zan fasa abin da na yi niyan yi ne?
Ko ba ki sani ba. Ya kamata ki kalli inda nake. Ballantana kin sani. Minti na 15 ina tsaye ina jiran ki. Amma ki zo wani zo ya sauke ki, ki zo ki wuce.
Wai me yasa har yanzu kai ka kasa bambance fari da baki ne wai?
Saboda har yanzu na kasa gane inda zancen auren mu ya dosa. Kullum samari ne daban-daban suke zuwa suke sauke ki.
To ai sai ka yi hukunci daidai da abin da ya dace.
Zakiya, na lura da cewa dukkan kalamanki suna da kamanni da kura da hali wanda ya kamata a ce ni ne na ɗauki wannan hanyar ba ke ba.
To ga fili ga mai doki, ni da kai sai mu zuba mu ga kowaye zai yi nasara.
Ta. Naira, naira, naira. Ba ki san me bace naira ba a san take ayar.
Halo? Kai wallahi kai dai baka da dama. Za mu haɗu mana. Bari idan na fito gida in zan je makaranta sai in yawwa eh.
Malam, sai ka zo ka shiga cikin mutum.
Shikenan ai. Wannan abu biyan sun ishe ni shaida. Hawa, kin cuce ni. Yadda kika haifa. Yadda kika haifa a cikin kike shirya kulun boto.
Abin da ya sa na guje ka, saboda kai gurgu ne, kuma na gaji da yawo da gurgu mara ƙafa. Abin da ya sa na guje ka, saboda kai gurgu ne, kuma na gaji da yawo da gurgu mara ƙafa. Abin da ya sa na guje ka, saboda kai gurgu ne, kuma na gaji da yawo da gurgu mara ƙafa. Kuma na gaji da yawo da gurgu mara, kuma na gaji da yawo da gurgu mara ƙafa, kuma na gaji da yawo da gurgu mara ƙafa.
Hakika ni gurgu ne ta nan ɓangaren. Dan da ina da ƙafa da ban wulaƙanta ba. Kai! Ya zama dole na sayi ƙafa domin ungulu ta koma gidanta na tsamiya.
Gaskiya baba, abin da yake akwai shine Zakiya yanzu tana tare da samari waɗanda suke hure mata kunne. A dalilin haka ne ma yasa kwata-kwata ba ta ganin mutunci na ko da na saka ɗaya. To baba, har yaushe abin zai ƙare ni kaina?
To, ni abin da nake gani Awwalu, haƙuri za mu ƙara yi ni da kai baki ɗayanmu har Allah ya kawo lokacin bikin nan. Ba da ko ba komai, mai haƙuri shi yakan dafa dutse sha romansa.
Baba, wannan fa shine karo na wajen 10 kenan da nake kawo ƙaranta akan irin wannan.
To, na sani, da kuma na san irin juriyar da kai da irin tsawon lokacin da ka ɗauka ba kana haƙuri, ai bai kamata lokaci ɗan ƙanƙani a ce an bijire ba. Dan Allah a ƙara haƙuri. Ni kuma zan iya ƙoƙari na ga na tabbatar da tarbiyyarta.
Gaskiya baba, kai haƙuri. Magana da na faɗa baya zan daɗa jaddada ta. Zakiya a yanzu tana tare ne da samari waɗanda suke hure mata kunne. Idonta a buɗe yake, ya ƙeƙashe, ya bushe. Tsoro da kunya sun bar jikin Zakiya. Saboda haka ina kokonta yadda zan iya juya ta a matsayin matata.
Awwalu, ba a yi haka ba.
Wannan dalili ne ma ya sa har kawu ya yanke magana cewa akwai wata 'yar abokin shi da za a haɗa mu. Ya ce ma za a zo a ɗauki kayayyaki na lefe. Amma ni ta ɓangare na sauran abubuwan da na lefe. To haɗa kowa da rabonsa ba. Ka yi haƙuri.
Kin ga mutumiyar har yanzu bata zo ba.
Wataƙila masifan da na yi mata jiya ne ya ba ta tsoro ta canja sheka.
Ai ko da ta cuce ni wallahi, saboda ni ina so in ganta ruwa har wuya. Mu ga ta wa'azin.
Salamu alaikum.
Amu wa alaikum salam. Kin ga yanzu muke magana. Mun je biki zo ba har yamma ta yi.
Ni ko har na fara ce mata ko masifan da na yi miki ne ya fara razana ki hakkin canja shiƙa.
Har kina tunanin zan gaza wajen yi muku nasiha? Domin kin mun masifa? Duk ki bar tunanin wannan. Ni dai yanzu na kawo muku IV ne. Yanzu IV aure na na kawo muku.
Aurenki? A gaskiya hali ke mishanci. Dama kina da saurayi har kuka gama soyayyan ku sai da biki ya rage sati ɗaya zaki sanar da mu?
To dama aka ce a ɓoye ne ma a bayyana aure.
Ke wannan ne ma ya dame ki? Katin ɗaurin aure kika gani, ina na bikin?
To ai ni daga an ɗora aure kawai walima za a yi, ni ba na son wani biki.
To, Allah ya sanya alkhairi, duk da dai ni ban ji daɗin abin da kika mana ba gaskiya.
Ni dai ku yi haƙuri da ɓoye muku da na yi. Kuma babu wani biki da za a yi bayan ɗaura aure. Walima kawai za a yi.
Mu dai kawai Allah ya sanya alkhairi, amma gaskiya ba a kyauta mana ba.
Sannun ku ‘yan mata adon gari. Zakiya, na warke daga karayar da na samu kaina a ciki domin yanzu na yi kafa.
Kai kafa?
Ƙwarai kuwa.
Yanzu kin ga sai mu tafi ku rage mun hanya.
A haba. To shikenan, tashi mu tafi.
Amarya. Bye bye.
Amarya, amarya. Alhamdulillah. Kanasi. Kanasi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah Ubangiji ya shirye ku ya yaye muku.
Kin gani da kyau kuwa? Amma yau ya kamata a ce Zakiya mun kwana da ke a nan gurin. Ko?
Siman kenan. Gaskiya bana duk lokacin da zan zo gidanka a cikin zulumi da wasu nake. Saboda a duk lokacin da na shigo gani nake kamar idan na wuce akwai wanda zai ga shigowa na.
Tunda muke da ke kin taɓa ganin wani abu ya faru? Ai ki saki jikinki kawai. Kin san haka ne komai da kwanciyar hankali yake yin shi. Ai sai mu iya canza shiga ko? Daga rana irin ta yau sai mu koma rayuwarmu a hotel kawai. Zai fi?
Yanzu ma can ya kamata mu tafi. Waye yake buga maka gida?
Wallahi ni ma ban sani ba. Amma bari in je duba. Wane ne?
Dama ina biye da ku duk daga inda kuke ta ba tare da kun ganni ba. Dama na kuke zuwa ku aikata lalata? An jima ana gaya mun ban yadda ba, sai ga shi na zo Allah ya nuna mun da idona.
Limamin wannan ne kai?
Ni ba limamin na uku ba, ni ne uban wannan yarinya.
Na shiga uku. Wayyo Allah.